Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na 20. A zuciya Namadi ya miƙe tare da furta, "Maimuna, ni kike kira da mai muguwar manufa akan yarana da na haifa? Yau har ta kai maka kina zagina da mugayen kalamai a gaban idon yaranmu." Alhaji Namadi ya ƙarasa maganar rashi a matuƙar ɓaci. "Eh, na faɗa ɗin kuma zan ƙara faɗa. Wannan auren kai ne ka haɗa su kuma ka ba da umarni tare da shiryawa. Tunda nake ban taɓa ganin inda aka yi aure a haka ba, tamkar auren almara. Sai dai ka je ka fito ka dawo ka ce wani kaza kaza. Na gaji Namadi, dole ne kuma a yi duk mai yiwuwa ma." Maimuna ce ta ƙarasa magana tana wani girgiza kanta. Tsabar mamakinta ya saka ma ya kasa furta komai. Yau shi Maimuna ke ci ma mutunci a gaban kowa. Ba shakka zai ɗauki mataki kuwa. Ni ba mutumin banza bane ba kamar yadda kuma kike tunani. Da da kaina na amshi amanar auren nan. Don haka ƙarya kike yi ki ce wai zaki tarwatsa shi. In kika yi wasa garin ɓata auren wasu, naki ne zaki ɓata. Da haka Maimunatu, ki je gidanku sai na neme ki. Gaban Hindu ne ya wani mummunan faɗuwa tare da kuma furta, "Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri ku ba al'amarin nan a sannu. Tunda na zo na same ku cikin gidan nan, ko cacar baki ban taɓa ji kun yi ba. Amma yau ku ne da kuma samu wannan babbar ɓarakai. Ki rabu da ita, ta je gidansu sai na neme ta kawai." Ya ƙarasa magana tare da ficewa. "Yaya, da baki magana ba, kin fi ni sanin kuma halin Alhaji bai son gardama. Inda ki rabu da shi, kada ki sa kanki a cikin wannan maganar. A yau Namadi ya nuna mani iyakata ne a gaban yarana. Ya munafince ni da kuma da ya umarce ni da in tafi gida, abinda kuma bai taɓa faruwa ba tun a yarintar mu ma, sai yanzu da muka manyanta. Zan tafi gidan, amma kuma ya sani komai ya biyo bayan waɗannan auren kada ya kuka da kowa." Tana ƙarasa magana ta fice daga gidan. "Hassan, ba za ku bi mahaifiyarku ba ku rarrashe ta?" Hindar ta faɗa. "Umma, ki barta yanzu, ko mun je a zuciya take, ba za ta dawo ba. In ta huce za mu lallaɓi mahaifin namu ya dawo da ita." Hassan ya ƙarasa maganar. Hussein kuwa bai tanka ba, domin tun da ya haɗu da Aslamiya yake jin wani irin bakon yanayi na sauka a gare shi. Game da kuma mahaifiyar tashi ma, ya rasa meye ya sanya yanzu kallon mai laifi ma yake mata. Duk yadda ya so ya yaƙi da kuma wannan abu ya ci tura. Hindu kuwa ɗaki ta koma cike da jimamin wannan al'amarin. Kwance kwance ta samu Ruma da ɗan saman kafet. "Ki koma daga saman gado mana, nan ba kya gudun sanyi ya kama ki?" cewar Hindatu. Kanta a ƙasa ta fara magana, "Umma, saboda ni ne surukata ta bar gidan nan ko?" Rumana ta jefa ma Hindatu tambayar. "Rumana, wannan saɓani ne suka samu wanda kuma a ko ina ana samun shi. Kada ki damu, insha Allah za ta dawo. Yanzu ma tana cikin ɓacin rai, shi ya sanya bata dawo ba." Shiru ce ta gifta cikin ɗakin kafin kuma Hindatu ta miƙe ta nufi madafar abinci. Yau kimanin kwana 3 ne da barin Maimuna gidan, amma kuma Alhaji Namadi ya ƙi zuwa. Duk juyin duniya ta yi, amma kuma sam ya ƙi zuwa. Ta ɓangaren Maimuna kuwa, tun tana zuba ido ta ga mijin nasu, amma har yau shiru. Ga takura da kuma ta je masu ta samu daga mahaifiyar tata, domin Maimuna iyayenta tsayayyu ne, ba sa ɗaukar shashanci. "Kin yi abu gashi nan kuma ya sha miki kai ai," mahaifiyar Maimuna ta faɗa. Ƙasa ta yi da kanta domin ta san in inna ta fara faɗa tsayawarta ma sai wani ikon Allah. "Yanzu me yayi amfanin kuma abin da kika aikata? Ina ji Namadi mahaifinsu ne shi ke da iko a kansu, ba ke ba. Kuma inda a ce ma kina da hankali Maimuna, a wannan auren haɗin Allah ne, ke baki isa ki raba shi ba. In kika kuma yi wasa, wata rana sai rabo ya kashe ki. Yauwa, ki ƙara faɗa mata, domin yau ne na yanke wa'adin zamanta a gidan nan. Ko mijinta bai zo ba, tilas ne ta koma gidan mijinta da kafafunta, tunda dai dama ba wani ba ne ya kawo ta." Mahaifin Maimuna ne ya ƙarasa maganar. Kuka Maimuna ta fashe da shi, ta kuma san haka iyayen nata za su yi mata, tabbas ba za ta fara yin yaji ba. Sallaman Namadi ce ta sanya Maimuna tsayar da kukan da take tare da shigewa ɗakin mahaifiyar tata. "Kamar sallama mijin yarinyar nan ne ko?" "Eh malam, leƙa ka gani, shine." A tare suka shigo da Namadi ɗin. Bayan sun gaggaisa ne yake kora musu bayanin yadda abin ya faru. Maimuna da ke ɗaki ana kirawo tare da kuma kirawo ta tare da yi mata faɗa da kuma nasiha ta bi mijinta su koma gida. Zuciyarta tuƙuƙi take cikin takaicin wannan abu da mahaifanta suka yi mata, suka kuma ɗauki hanyar gidan. Ɓangaren Aslamiya kuwa, yau biki ya rage saura kwana ɗaya.
Gida ya cika, baƙi da na nesa da kuma na kusa, duk da gajarcewar lokacin da aka sanar musu da auren, amma haka bai hana su haɗo 19 ta arziki suka zo da ita ba a matsayinsu na dangin mahaifiyarta. Aslamiya kuwa babu wanda ya kai ta murna a wannan lokacin. Su dai jama'a suna gani ne za ta yi aure, amma ita tana murna ne za ta ɗauki fansar da tun ranar da ta faɗo duniya take da burin ɗaukar ta. Ke amarya, ko tunanin angon kike ne? Inna Yalwa ta faɗa tare da kuma bugun kafaɗar Aslamiya. Ina tunani ne ta yadda za ni ɗauki fansa. Cikin rashin fahimtar maganar Aslamiya ɗin, Inna Yalwa ta bar ɗakin sakamakon kuma kiranta da ake yi a tsakar gida. Gyara kwanciya Aslamiya ɗin ta tare da kuma shafar wuyanta da ke ɗauke da wani irin tambari. Shafar shi ta tare da furta, "Duk inda kika ɓoye sai na nemo ki, kamar yadda kika lalata rayuwata tun kafin in zo duniya, sai na ɗauki mummunan fansa a kanki. Ta yadda kuma hatta danginki sai sun ɗanɗani azaba irin kuma wannan ba su taɓa irin kuma wanda ba su taɓa ɗanɗana ba." Shigowar kakar ta shi ta sanya ta yin shiru. "Aslamiya, surutu kike ke ɗaya? Ki tashi ki watsa ruwa mana game da gyara jikinki nan gami da gyara jikinki." Mahaifiyar Aisha ce ta faɗa, wato kuma dai kakar Aslamiya. "Wannan duk shirme ne kuke yi, domin ni ba aure zan yi ba. Amfani zan yi da Hussein domin cikar burina." Aslamiya ta ƙarasa magana a cikin zuciyarta. "Magana kike ne? A'a, bari in shiga wankan," Aslamiya ta faɗa tare da kuma faɗawa bayan gidan. Wasu hawaye ne suka zubo wa mahaifiyar Aisha, domin kuwa duk sanda ta kalli Aslamiya tana tunawa ne da kuma diyar tata. Allah sarki Aisha, Ubangiji ya rubuta ba za ki rayuwa da diyarki ba. Yau gashi har gobe ne ranar da za a ɗaura mata aure. Ya Allah, ka ji kan Aisha ka kuma tallafi rayuwar abin da ta bari. Aslamiya da ta shige kewayen bakin ƙofar ɗaki ta maƙale, bakin ƙofar kewayen ɗin ta maƙale, tana ji duk wani abin da kakar tata take faɗa. Jijiyoyin kanta ne suka yi burɗin burɗin. A hankali a kaifar hannunta ta fara tsayi. Gashinta da aka ɗaure guri ɗaya tashi yayi sama kuma yayi tsaitsaye, idanunta suka koma jajir tamkar garwashin wuta. Wani irin kuka da ya sha bamban da na mutane ta fara, tana kuma kewaya gurin tamkar kuma sabon kamu, tare da ƙara himma gurin ɗaukar fansarta, ko da za ta rasa rayuwarta ne, domin dama ita ba ta da amfani a cikin al'umma, ita tamkar annoba ce. Ji da ta yi ana kuma ta magana ta fito ne ya sanya ta kwaraya ma jikin nata ruwa, ainihin siffarta ta dawo daidai. Rana ba ta ƙarya, sai dai kuma uwar ya ci kunya. A yau Juma'a da dama sun shaida ɗaurin auren Hussein Namadi tare da kuma amaryar shi Aslamiyya Awwal. Tun bayan ɗaurin auren jikin Aslamiyya ya mutu murus, kuka take yi tamkar ta zai fita. Ita kanta ta rasa gane shin kukan me take, kukan rashin mahaifiya ne ko kuma na ɗaukar fansar da za ta yi. Allah sarki, kuka take yi. Yi kuka Islamiyya, dole ne ki kuka. Yau ga ki zaki kuma gidan mijinki, amma kuma babu mahaifiya. Yi kuka ko zaki rage raɗaɗin ciwon da ke cikin zuciyarki. Tsaki Liba ta ja ta yi tare kuma ficewa daga ɗakin, domin yau ita aranta wasai Asalamiya za ta tafi ta bar masu gidan. Ƙarfe 4 na yamma motocin ɗaukar amarya ne suka yi ma gidan ƙawanya. Abinda Awal bai taɓa yi ba ranar sai gashi har da hawayen shi. Jiya ta yake yi tamkar yanzu ne Aisha ta bar duniya. Su yi ne su ne suka kuma saka amarya mota tare da wucewa da ita gidan mijin nata. Kai tsaye gidan iyayen mijin nata aka fara kaita, domin a can ne za a ɗauki ɗayar amaryar a wuce da su gidan mijin ita ma gidan mijinta. Ɗaki Maimuna aka wuce da Aslamiyya domin uwar mijinta ta ganta. A yatsine Maimuna ta taso tare da kuma buɗe hijabin da aka rufe ma Aslamiyya fuska da shi. Ras gabanta ne wani irin mummunan faɗuwa, domin idanta da na Aslamiyya sarƙafe juna suka yi, kowa na kallon ɗan uwan shi. Jin shiru ya yi yawa ne kanwar kuma Awwal ce ta fara magana. "Ki sa mata albarka, za mu wuce da ita ne." Dabar cewa Maimuna ta yi tare da kuma yi ma Aslamiyya fatan alkhairi. Na aka fice da ita zuwa ɗakin Hindu. Me ke shirin faruwa da ni ne haka? Tabbas idanun yarinyar nan na taɓa ganin su, amma ko na kasa tuna shin a ina na gansu ne. In dai tunani na ya zama gaskiya, to tabbas Komai zai iya ma faruwa. Kai, ba zai yiwu ba, amma kuma ta yaya ma zan iya tuna inda na ga wannan idanun? Na Maimuna ta yi ta tufka da kuma warwara, amma ta kasa tuna inda ta ga wannan idanun. Tarbar da suka samu ne a ɗakin Hindatu ko rabinta ba su samu a ɗakin Maimuna ba. Tun daga nan ne suka shaida mutunci irin na Hindu. Rumana kuwa yinin ranar tana gidan mahaifanta, domin ita ma sai an je an ɗauko ta kamar yadda aka ɗauko Aslamiyya. Ruƙayya babu abin da take sai kuka, ji take yi tamkar za a raba su ne na har abada. Gida ya cika mutane sai rarrashinta suke, suna kuma mamakin wannan irin kukan. Bintu kuwa tunda aka kawo ƙanwarta suke hira cike da kewar juna da suka yi. Motocin ɗaukar amaryar ne suka bayyana, na aka ɗauki Rumana aka nufi gidan kakanninta na uba, daga nan kuma aka yi gidan Hajiya Babba. Kai tsaye gidan su iyayen mijin nata suka nufa da ita. Lokacin da kuma aka kawo ta har ma an saka Aslamiya a mota, don haka ita ma saka ta aka yi, duk da gidan da za a aje su bai da nisa tsakankanin shi da gidan surukansu. Wani farin ciki mara misaltuwa ne ya ɗarsu a zuciyar Namadi. Yau shine ya aurar da yaran shi, Allah na gode maka. Ni ka abokina ina ga baka yi kuskuren haɗe yara a guri ɗaya ba? Biliya abokin Namadi ne ya faɗa. Kuskure a ina kenan kuma? Cewar Namadi. Shin ka manta da cewa yaran ku ba sa ga maciji da juna, amma ka haɗa su a gida ɗaya? Shin baka gudun wata matsala ta faru ne? Alhaji Biliya kenan. A tunanina wannan shine lokacin da ya kamata mu kawo ƙarshen wannan takaddamar da ke faruwa a tsakankanin su. Yanzu sun yi aure sun kuma ƙara hankali, kuma muna da burin iyalansu su taso kawunan su a haɗe. Insha Allah babu wani abin ƙi da zai faru, domin kuwa kullum cikin yi masa addu'a muke. To Allah ya amince, amma ni dai ina mai jin tsoro. Kada ka ji tsoro, ka taya mu da addu'a kawai. Dukkan tsanani kuma yana tare da sauƙi. Alhaji Namadi ne ya ƙarasa magana tare da kuma ficewa daga tare da ficewa tare da abokin nashi. Duniyar su Jizam, babban hadimin shi ne gurfane a gabanta yana kuma kwasar gaisuwa. Ya kai Irtab, me ya daɗin bayyanar da kai a daidai wannan lokacin? Mahaifiyar Jizam ce ta faɗa. Akwai gagarumar matsala da ke tunkaro mu, matsalar da in ba mu kuma mai da hankali ba tana gab da tono duk wani sirri da muke ɓuya. Gaggauta sanar da ni halin da ake ciki, ya kai Irtab. A binciken da na yi na gano Yarima Jizam yana hanya shi ta dawowa Nuzula, shi da Nuzula ta bayar da rayuwarta, inda ya yi nasarar kuma ɗebo wannan ruwa. Yanzu haka yana gab da ƙarasuwa a wannan masarauta nan da kwanaki 90 cif, wanda kuma ya daidai da cikar Rumana shekaru 25. A firgice ta miƙe tare da dafe ƙirji. Zuciyata na harbawa da sauri. Ban fahimci abin da kake faɗi ba. Kana nufin ka ce man Juzam na hanyar dawowa duk da shirin da muka yi na hana shi dawowa a kan lokaci har sai Rumana ta haura shekara 25? Kwarai ma kuwa, hadiminta ne ya faɗa mata. Ka je ka yi shiri na musamman domin za mu gabatar da shirin da ba mu taɓa yin irin shi ba. Za mu ɗauki mummunan mataki wanda ko Juzam bai isa ya ɗauki mataki a kai ba. Duk wani shiri da zami ya riga da ya tarwatse. Yanzu haka in kika ce za ki matsa, tabbas Juzam zai iya ɗaukar rayuwarki. Ɗaukar rayuwata kuma, Irtab? Anya ka san abin da kake faɗi kuwa? Ƙwarai ma kuwa, a yanzu Juzam ya shallake tunaninki, ya ƙara kuma ƙarfi ta yadda zai iya ja da duk wani mai takama da kanshi a masarautar nan. Cikar da ɗaɗɗiyan burin masarautar nan yana tattare da Rumana, da haka ki taka a hankali. Kafin mahaifiyar Juzam ɗin ta fara magana suka ji an buga kogen taron gaugawa wanda ke nuni da babu lafiya. A gaggauce suka fice tare da nufar fada. Motocin amare ne suka tsaya a ƙofar gidan nan, mutane suka fara fitowa. Masha Allah, Alhaji Namadi ya siya ma yaran nashi gida mai kyau daidai gwargwado, domin gida ɗaya ne sai ka shiga babban falo, daga nan kuma fat ɗin kowa daban-daban. Tun karo gidan akai da Rumana nan ta ji jikinta tamkar an hura mata wuta. Saurin furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" tai. Aslamiyya kuwa gabanta ne yayi wata mummunar faɗuwa tare da haɗa ido da Rumana, tamkar waɗanda suka san juna haka suka turje bakunansu na ƙoƙarin furta wani abu.
To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Mai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina.